Jarabawa shine rayuwa ingantatta da Allah baya jarabta annabawa. Akwai annabin da ya yi rashin lahiya shekara 18 bai motsa ba, Annabi Ayyub. 18 ans. Annabi ne kuma. Annabi Musa, Allah ya jarabce shi da Fir'auna, ko ba haka ba ne? Annabi Isa, mutanen shi ta suke kashe shi ma za su yi. Wa qalu inna qatalna al-masiha Isa ibn Maryam rasulullah wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahum wa innal ladzina ikhtalafu fi lafi shakkin min ma lahum bihi min ilm illa ittiba'a zan wa ma qataluhu yaqina bal rafa'ahu Allah ilayhi. Abun har ya kai ga kisa annabi, ha annabi sukutum. To ya za a yi kai yanzu in ba jahilci ba da rashin rabo lahira, wai ka ɗauki rayuwa daɗi ne, baka shirya ma ba rashin jin daɗi. Kowa baya so a taɓa shi, a taɓa a lahiya, ka san shi ta hargatsi cikin al'umma a hargatse, in dai addinin bai tahiya bisa hanya ta gaske. Malamai dukansu da yawa, Imam Ahmad bin Hanbal baya son zaman lahiya, Imam Malik baya son zaman lahiya. Duk wani magabaci da ka sani, mutumin kirki ba munafiki ba, kashe shi akai. Muna da kusa muna Malam Jafar, bai san usulubi na da'awa da ya fara fitowa na gaya ma magabata da sauransu gaskiya, mi suka yi da shi? Wa in kadu la yaftinunaka anil ladzi auhayna ilaik litaftari alaina ghairu. Allah ce sun kusa su fitinance ka, ka rinka kawo abin da mu ba mu saka ba. Idan lattakhazuka khalila walaula an sabbatnak laqad kitta tarkanu ilaihim shay'an qalila idan la'azaqnaka di'fal hayati wa di'fal mamat. Inda ka kuskura annabi ka ɗauki wani tafarkin da ba shi muka koya maka ba, ku musulmai in kuka ɗauki tafarkin da Allah bai sa ku ba, Allah zai ɗanɗana muku wahalar duniya da wahalar lahira. Wannan la shakka, ba wanda ya isa kuma ya ɗauke muku ita. Dole addinin nan naku, ɗiyanku shi za ku koya ma. In ya kasance inda ba a koya addini na gaske, ba dole ba ne sai mutum ya yi karatun zamani. Rayuwa hannun Allah take. Duk 'yan kasuwan da muke da su, ba mai brevet mu yawa da yawa daga cikinsu ba mai bac, ko ba haka ba ne? Amma abin da muke nema a hannun su yake, ko ba haka ba ne? Rayuwa hannun Allah take, ba hannun wannan abubuwan take. To amma wai dan saboda duniya sai ka tai ka sa yaronka cikin hallaka, rayuwar shi ta lalace. In an muku magana sai ku ce a wane ne shi, ka san annabi ma bai har kuna so kuma annabi wayo, kuna so kuma addini dabara da malaman zamani, ƴan usulubi, a ci banza. Duk su ne suka yi yawa a cikin duniya yanzu. Ƴan kam wanda in suna magana ma ba a san me suke so su gaya ma mutane ba, saƙonsu ba wanda suke ma maganan ba su fahimtar su. Kai da ba a fahimtar ka, me kake so ka isar? Saboda ke baka da hadaf, baka da manufa ga al'ummarka, ba a gane yaranka, ba a san me kake so ka haɗi ba, kuma ka ce kai kana da'awa. Wa'anda ake so, wa'anda ake fahimta, in suka ɗaga bakinsu tashin hankali ne, saboda an san ina suke so su je. Asahuwa. To mutane da yawa rayuwa wagga dole sai an jarabce ka. Alif lam mim, ahasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum maza la yuftanun. Duk wanda ya ce yana da imani sai Allah ya jarabce shi. Allah ya ce laqad fatanna allazina min qablikum, wa'anda suka gabace ku mun jarabce su, annabawa ake ni. Da aka yi haka, fala ya'lamanna Allahu allazina maza sadaqu, za a gane masu imani na gaske. Wala ya'lamanna al-kazibin, sai a gane kuma yanci da addini da munafikai. Wannan shine. Am hasibtum an tutraku walamma ya'tikum masalul ladzina khalaw min qablikum, am hasibtum an tutraku walamma ya'lamu Allahu allazina jahadu minkum ولم يتخذوا من دون الله ولا رسوله ولا المؤمنين وليجا والله خبير بما تعملون. أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله. Kai in kasuwa kake, kullun riba kake so, yadda ka haɗi ka hara jinini, ka hara koran yaranka, mutumin banza ne, ba arziki tare da shi, kai baka san jarabawa ba. Wannan shine sa nace maka mutane yanzu sun mance da jarabawa a rayuwa. In mata ce Allah ya jarabce ka da ita, Tana maka alheri, rada ta kuskure mutum ne banza ce, fara kafa gare ta, in aboki ne. Sam mutane yanzu ba su yarda da jarabawa ba, Allah zai jarabce su. La shakka. Saboda wanda ya san da haka nan, abin in ya zo bai tada mai hankali. Ya san rayuwa akwai lokacin da za a samu riba, akwai lokacin da za a yi asarar. Wannan na farko kenan. Abu na uku wanda na